الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 9 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan tara shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shine kasat na 618 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin Afirka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da karatun hadisan manzansa da amfanar su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga cibiyar ita, wato daga Darul Hadis Salafiya. Ita Darul Hadis makanta ce da Malam Albani gina domin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah ka shige mana gaba ya sa mu kare lafiya, shi kuma Malam Allah jikan ta rahama. Kafin nan tambaya, malam ce tunda babu ga tambaya, tunda babu kyau sanya takalmi kafa ɗaya, to idan mutum na ciwon kafa ɗaya ɗaya kafa ɗaya kamar kumburi, ya kenan? To idan ya zama ciwon muzmin ne wannan, kamar na dindindin wanda ba warkewa yake ba, sai zama kafa ba zai ringa taka ta ba, sai zama ma'anar mara kafa, kamar mutum da ke kafa ɗaya ne, shi ba za ce ba zai sa takalmi ba. To idan ya zama kafa ɗayan ta zama ciwo ne na dindindin wanda ba a tunanin warkewarsa, kamar in ya zama kumburin ya zama haka yake ko da yaushe kafar, to zai iya sa, tunda ita mai kumburin ai ba taka ta zake ba ko, amma in dai zai taka ta ya zama na tafiya, to ba zai sa takalmi kafa ɗaya ba. Amma in ba ta tako masa, to zai iya sa takalminsa kafa ɗaya insha Allah ta'ala. Wani ce a matsayin sanya turare a tafi wajen budurwa zance. To shi zancen taɗi kenan ko? Wato shi taɗi yadda mu muke ɗaukar shi fa, yadda ke a musulunci ba fa yadda muke ɗaukar shi ba. Na'am, kafin mutum ya auri mace, annabi ya kwaɗaitar da ya je ya duba ga ta yi mashi tukuna, kamar da tabbata hadisin Jabir. To ya ta yi mashi kuma za su je su gana bayan ya sace kallanta, ko kuma mai wa an ce zuwa ganta ne, za su gana. Dama in zai je taɗi tsakaninka da Allah, za ka je cikin ƙazanta da datti ne da abin nan, da riga ta yi sufurin ta kanan da ita kanan dai. Ai dama duk kintsi da za ka yi don ka siyu, don kai kasuwa za ka yi, ko ba haka ba? Yawwa, to daga cin kasuwa kuma har da turare ko? To amma irin taɗin da ake shine yau aje, gobe aje, kullum aje, a samu waje a ɓoye a lungu ana wannan, shine fa ake inkari jama'a. Ba wannan cin karantarwa magabata, tsakanin da Allah ba shi irin wani lungu a ta ɓoyewa ana abin nan. Allah samu dace. Amma approaching karon farko za a je haɗu ko kuma za a tattauna, babu laifi kai kama yana da kyau ma ka shiga mai kyau, daga cin ko shiga da hawa turare. Allah samu dace. Ko kwangila haramun ne saboda na ana biyan kuɗi sama da kuɗin aikin da mutum zai yi? To kwangila malamai bai taɓa sata a babin haramun ba. Asalin ita kwangila shine gashi zaka gina muna masallacin nan akan naira kaza, ai dama an san kuɗin ya fi kuɗin ginin dama. A'a, to me amfanin shi kenan? Kana fin sai yanzu maka ginin keke da keke, to me aka kenan? In ci lokaci na, in kashe kuɗi na, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Ai ba haka ba zai yi ba. Abin dama abin da ake nufi kwangila shine ka zo ka ba da aiki ɗin, Da kuɗi sama da yadda ake, saboda shi mai kwangila zai ba da lokacin shi, zai ba da tunanin shi, zai ɗauki ma'aikata. Wannan shine abin da ake yi. To amma idan ya zama akwai haɗin baki da masu kwangila, ma'aikata, za a wata cuta, to wannan kuma nan ta rage gare su wanda suka yi wannan cuta ɗin. Za a kwangila a naira biliyan 5, kuma a biliyan 5 ɗin an samu 35% riba ko 40 ma misali, ko 30% riba. Shi wanda zai ba da kwangila kuma sai ya zo ce to bari ya ƙara, zai mai da shi biliyan 10, za ka kai mai kaza. To wannan cutar kun da kuke, wannan ita ce haramun, amma asalin kwangila halas ne. Allah samu dace. To wannan kenan ko? Wannan kuma ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ƙara lafiya, amin, da ƙarfin imani, amin. Ina tambaya, ina kuma neman shawara. A shekara ta 20 na baro garinmu na zo nan karatu, amma kuma ina son in yi aure. Ina neman shawararku a matsayinku na malamanmu. To abin da mu ce, in dai shawara kake nema, dai nuna ba tambaya ba ce ko? Idan shawara mutum yake nema, in dai kana karatu a matsayi na mataki na farko, sannan ba tsananin sha'awa ne tursasa a gare ka ba, matakin farko muna ba mutum shawara ya haƙura a sinu tahsil, ya haƙura da yin aure da wuri har sai ya samu ya hassala wani ɓangare na ilimi mai ƙarfi tukuna. Kuna fatan fahimta. Kana matakin farko na koyon karatu, watakila a Bulugul Marami kake, ka je ka nemo aure misali, ko Umdatul Ahkam ma kake, watakila ma Arba'una kake. To in ka je neman aure nan, dole za ta ɗauki hankalinka, abubuwa za su ɗauki hankalinka a rayuwa. To gaskiya muna ba mutum shawara, in dai ba ya matsi ba ne, ya dakata tukuna, ya samu wani mataki na ilimi mai yawa, sannan kuma sai je nemi aure. Duk wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga masaurayin ko kuma mutumin da yake ganin shi fa yana cikin buƙatuwar ƴa mace, kun fahimci wani abun ko? To abin da ake ba shawara shine sai ya je aure din. Shawara za mu baka kuma shine ka je ka ba wata addu'a ta karama da za a ce ita ce za ka karanta kai aure, ko ba haka ba? Ustazu, za ka je ka nemi kuɗi ne, ba a ba da mace kyauta, kuma an baka ɗin ba ma iyakarta kenan ba, kayaniyarta ta isa, ko baka da lafiya sai ka ɗauka ka bata. Ya kamata ka san wannan abin, kaka ce ba ta da imani, kai ka zo ka aje ta, kana kwance baka da lafiya, dole ce ina kuɗin cefa ne, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza. Kai duk za ka yi wannan abin, kai ka ɗauko. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka kaga tashi za ka yi fafur ka je ka nemi abin yi. Shi yau shawara za mu baka kenan. Amma in ba matsa kake ba, muna ba shawara ɗalibai su haƙura su yi ƙoƙarin tara karatun tukuna. Allah sa mu dace. Wannan fahimta ta ce, wallah alam. To malai ce a muna babu gaslil mayyiti, babu da ke bayanin wanke mamaci, wato gawa wanka kenan ko? A makon da ya gabata mun tsaya akan hadisin Amru an-Naqid ko? Inda Imam sai ce qala haddathana Amru an-Naqid qala haddathana Yazid bin Haruna qala akhbarna Hisham bin Hassan an Hafsata binti Sirina an Ummi Atiyah qalat atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa nahnu naghsilu ihda banatihi faqala اغسلنها وترا خمسا أو أكثر من ذلك بنحو حديث أيوب وعاصم. وقال في الحديث قالت فضبرنا شعرها ثلاثة أثواب قرنيها وناسيتها. Malaci hadasana Amru Naqid. Amru Naqid ya ba mu hadisi da Yazid dan Haruna suka ce Hisham dan Hassan ba su hadisi daga Hafsa Sirina an Ummi Atiya, daga Ummu Atiya. Qalat tace atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, wa nahnu nagsilu ihda banati, muna wanke ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Faƙala sai ya ce igsilna ha witiran, ku wanke ta ya zama wutiri mara khamsan aw akthara, biyar ko sama da haka, aw akthara min zalika, bi nahwi hadith Ayyubu wa Asim, da kwatankwacin hadisin Ayyuba da Asim. Wa qala fil hadisi, ya faɗa wannan hadisi, A qalat, sai ana na abin nan Umma ɗaya ta ce fa dhafarna sha'arha, sai muka kitse gashinta, salasata salasata a salatin, ɗayan uku kenan, ɗayan uku uku kenan, ma'ana uku muka raba shi gida uku. Qarnaiha, wato da ɓangaren hagunta damanta, shine ta fasara da qar, asalin qarnun shine ƙaho. Kun fahimta? Sai ce ta ce wa nasiyata, da kuma tsakiyar kanta, wato aka tuke nan wajen, aka tumke hagu, aka tumke tsakiya. Allah samu dace. Wannan kuma shine sunna na wanke gawa insha Allah in mace ce kenan. Mun yi bayani cewa shi namiji ba magana a yi masa aski, kuma koda da askin, koda da gashin yan iska ne, za a bar shi da kayan shi, haka na aka yi masa. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حيث أمرها أن تغسل ابنته قال لها ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. مالتي حدثنا يحيى ابن يحيى، يحيى بن يحيى بام حديثي قال أخبرنا هشيم، هشيم بام حديثي عن خالد، خالد عن حفصة بنت سيرين daga حفصة السيرين عن أم عطية daga أم عطية رضي الله عنها الله قال mata yadda أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi haythu amaraha an tagsila ibnatahu, a yayin da ya umarce ta ta wanke yarsa. Mun ji za mu zo mu cewa Zainabu ce ko, duk da wasu na ganin cewa ko Ruqayya ko Ummu Kulsum. Fa qala laha, annabi ya ce da ta ibda annabi mayaminha, ko fara da damammakinta, wa mawadi alwudu'i minha, da wuraren alwala a tare da ita. To wannan in an zo wanke gawa kenan, damanta ake farawa, sannan kuma za a fara da wanke ina ne? Gabbanta na alwala. Don kuma ci abin ko ku duba ma nasu da alwala kawo cewa za a fara mai mata alwala tukuna gawa, a wanke, a fara wanke gaban alwala, a wanke hannu, tafin hannu, a wanke baki, a wanke fuska, har ruwan a shashaka an ce a sa a baki a dan diddiza mata a karkatar. Ina fatan fahimci wani abu. A wanke kafa, sannan sai a fara wanke ɓangaren dama, sai a wanke kuma ɓangaren hagunta. Allah samu dace. Malai wa haddathana ibn Ayyuba wa Abubakar ibn Abi Shayba wa Amr an-Naqid kulluhum an ibn Ulayya قال أبو بكر حدثنا إسماعيل بن عليا عن خالد عن حفصة عن أم عطية أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لهن في غسل ابنته ابدأنا بميامنها ومواضع الوضوء منها. مالك حدثنا يحيى بن أيوب، يحيى بن أيوب بام حديثي وأبو بكر ابن أبي شيبة دمان أبو بكر ابن أبي شيبة وعمر الناقد، أمر الناقد كلهم عن ابن عليا، سن سامر ابن عليا. قال أبو بكر، أبو بكر يتي حدثنا إسماعيل بن عليا، إسماعيل بن عليا بام حديثي عن خالد، خالد عن حفصة دقى حفصة عن أم عطية دقى أم عطية رضي الله عنها الله قال متى أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لهن من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي دسو في غسل ابنته وجن wanke ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ibda'na bi mayaminha, ko fara damammakinta, wa mawadi'il wudu'i minha, da kuma wuraren alwala daga cikin jikin nata. Kun fahimta? Alwawu la taqtadi tartib. Mun faɗa cewa za a fara mata alwala din, sannan kuma a wanke, a fara wanke ɓangaren daman sannan ɓangaren hagu. Wannan shine ƙarshen hadisan da malaika a wannan babi din. An fahimta ko? To yadda ake wankan gawa, kamar da muka faɗa cewa wankan gawa ba wani abu ne mai tashin hankali ba. Ya kamata a ce kowane gida an iya, kowane gida ana iya wanke gawa. Yawan fahimci wannan abun. Yadda ake wankin gawa din, ana samun ruwa. In aka samu ruwa sai a samu mene kuma? Magarya ko? Wannan da kakkiyar magarya, in ba ta da kakkiyar nan sai a samu mene? Ganyen, sai a kirɓata, sai zama da za a yi, za a mene, za a mix ɗin ruwa ɗin. Sannan a samu turaren kafur, turare na kafur, wannan dai kafur da ake sawa a kaya, shi ma sai a dandaka shi. Dukkan su ba su da wadda dakuwa, sai a zo a aje su. Eh, turare.
Eh, kafur ba turare ba ne? Wannan farin ba da ake sa kaya. Ka fahimta ko? Idan aka zo aka samu din, to shikenan. In akwai gado shikenan wajen na wanke gawa din. In babu gado sai a samu abin nan. In an sa ruwan ɗumi babu laifi haka, ba ruwan zafi wanda musamman ana sanyi saboda su masu abin nan din. Idan an zo wanke gawa din, ana so mutum ya ɗan daddanna mene cikin gawa din a mammatsa. Me hikima yin haka? Saboda in akwai najasa za ta kuma ana samun haka din sosai sosai, ana samun haka din. Sai a mammatsa cikin, a mammatsa, a mammatsa cikin tukuna. In aka mammatsa shi da kyau, to mai wankin gawan zai sa safa ko wani abu zai zama shamaki tsakanin shi da musamman al'auran wanda yake gawa din. In an tabbatar da wannan dattin ya shiga ya fita, za a wanke mene, za a mai tsarki shi wannan mamacin kenan. In bayan gida ya fita, sai a wanke mai bayan gidan, a tsabtace, a wanke sosai, sai a kau da shi, a share, a wanke wajen. Don ana so a kyautata wankan, kamar da mu zo mu ji kuma ana so a kyautata likafani din shi ma, a kyautata kuma kabarin. Da haka kaga ba za a bari abu ne, sai a samu sai a kau da wannan ruwa. Ina fata an fahimci wannan abun. A kau da wannan abun, a tabbatar da an tsabtace shi tukuna daga najasa, daga wannan datti din. Jama'a, an fahimci wannan abun? Kamar nan ka faɗa, yana da kyau a ce mai wankan gawa mutum ɗaya ne, sannan sai masu taimaka masa ko mutum biyu ko mutum ɗaya, gwargwadon da za su iya taimaka mashi ɗin. To idan aka zo wankewa ɗin, an gama wannan abun, to shine wancan ruwa da aka tattala, an fahimta? Ko dai a cika bokiti guda ɗaya ko a raba gida uku, duk yanda dai za a samu wankin ya kai daga uku zuwa yadda buƙata ta kama. Sai a nemo a wannan ruwan, sai a zuba mene wannan magaryar, a kada, a kada, na ce ku za ga yana kumfa. In aka zuba ruwan magarya din, sai a fara mene yi masa alwala, a wanke shi ne mawazi alwudu'i din. A wanke hannunsa na dama yadda kake alaka wanke na hagunsa, a wanke fuskarsa, sannan a wanke, in aka wanke dama aka hagu, sai a wanke masa bakin, a zuba ruwa. Zai ce haka haka za ka dan buɗe din a zuba, a dan dirza, sai a karkatar da kan ruwan zai dilale. Hanci ma sai a shashafa masa haka, duk ba dama ya shaka. Sai a wanke fuska yadda ake wankewa, a da a wanke masa zira'insa nan wajen, a wanke kafafuwansa. An gama da mawadi'il wudu'i kenan. To sannan sai a fara wanke mene ɓangaren damansa, a wanke ɓangaren damansa, a wanke kansa, a wanke ɓangaren. To kaga sanda zai fi sauƙi sanda zaka wanke daman, a karkatar da gawa ta zauna mene a ɓangaren hagu. Kun fahimta? Domin shine zai baka damar wanke har bayansa kenan. A wanke, a buɗe hammatarsa, a wanke da wannan ruwa wanda ke mis da kafur, a wanke har kafa ɗin. In an wanke an gama kenan. Na magarya, sorry. Sannan aka juya sai a dawo ɓangaren hagu, sai a mai wanke, sai a juya shi ya kwanta ɓangaren hagu dama, sai a sake wanke wannan ɓangaren na hagu. In aka yi wannan, aka yi wannan, to an me kenan? An yi kafa ɗaya kenan. To ko mun tsaftar shi bai isa ba. Mun ci abun ko? Yauwa. To sai a sake irin wancan abin da aka yi na farko, kafa na farko, sai a ƙara maimaitawa da dai wancan ruwan da yake da ruwan magarya da mai abin nan bi kenan. Sai a maimaita kafa nawa? Na uku. To idan a wanki na kuna ganin ya tsaftatu, don wata gawa za ka tana tsafta yadda ga mutane haka, wani mai tsafta wani kaza ma haka gawa za ka samu ma. To tana da tsafta shikenan, wanki uku ya wadatar. To a na uku din, a wancan ruwan da yake akwai magari a cikin, sai a nemi wannan kafur din, sai a zuba shi isasshe. In aka nemi ruwan kafur aka mix din shi, sai a wanke shi da wannan yadda aka yi duka wancan, haka za a masa. Kun fahimci wani abu? To amma shi ne suka ce in case in ya zama an nemi kafur an rasa, wanda ba wata wahala da ke za a nema shi a rasa ba. To amma an nemi kafur an rasa, malamai sun ce za a iya sa turare ko na almiski ko wani turare mai ƙanshi, sai a zuba a ruwan a cakuɗa, sai a wanke shi da wannan ruwa na uku. In an gama tsaf, To shikenan an gama wankan gawa kenan. Na'am.
Malam, alolan masu uku za a yi.
Duk wanki za a yi mashi ita.
Malam, yanzu in ba a samu magarya ba za a yi amfani da sabulu?
To, ya ce in ba a samu magariya ba za a yi amfani da, na'am, malamai sun ba dama za a yi amfani da sabulu in ba a sami magariya ɗin ba. Kun fahimci abu? To amma kuna ji in ba a samu magariya ba, domin wayannan jama'a da kafur da magariya a cikin hadisi suna da matuƙar muhimmanci. Kar ku manta fa a zamanin manzon Allah akwai sabulun fa. Ba wai ba sabulu ba ne a zamanin manzon Allah. Yawwa, sannan akwai turarruka, akwai ambar, akwai waye gasu nan gasu nan dai kala kala, amma annabi keɓance wayannan, to suna da wani tasiri wajen biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka din. To amma in aka rasa wancan, rashin uwa ake uwar ɗaki, ba a samu wancan to sai a yi wannan abu. To amma kaman gari irin namu ya za a ce an rasa magariya, an rasa menene? Ga shagon su Malam Ali Baba nan, zai inda ka je akwai Islamic chemist. Ko magariya ba wata wahala ta girshi ba mutane, ko duk inda ka gangara ai mutuwa na wajen nan wajen namu akwai, kana zuwa dan daji daji duk gata nan, ba wani wahala take ba a je a samu wata. An bince wani abun ko? To idan ya zama buƙata ta kama, ya zama wanke gawa ana buƙatar cewa sai ta wuce so nawa, sau uku ɗin nan, to sai dai a yi ta so biyar ko so bakwai ne buƙata ta kama, ba za a yi sau huɗu ba. Shi ne makanta a ba cewa ko wanke ta ya zama wutiri, ya zama mara, sai a zo a wanke ta, musamman in gawa ya zama, kaga gawa mashayin taba, mashayin taba da yawa, mashayin taba suke cin taba, za ga wasu tana da wani danko da maiko in aka mutu. Wallahi,
Shaƙi da shaƙi.
Shaƙe ko?
Eh, shi ma yana zuba kana.
Yana zuba in ana wankewa ko?
Kafin mutum ya mutu ma za ka ga yana zuba.
Wallahi shi ma yana zuba sosai.
Tun ka mutum ya mutu ma ga tana zubawa.
Wani za ka ga baya riƙe ya sakan mai da abun nan ɗin zai riƙe mai majina. Kuna ya dai ka ji kawai yana zubo mai wani haka.
To Allah ke mu dai aka ce mun gani, za ga mutum mashayin taba, wala gawa sai ga tana wani danko danko, tana wani maiko maiko, kuna ta wankewa tana wani abin nan haka. Eh, har da karni za ga tana karni babu shakka. To kaga wannan wanki uku wataƙila ba zai ishe shi ba. Kaga ya ja muku aiki kenan. Da ma ya daina shan taba ta a nan duniya da an zauna lafiya. Allah sa mu dace. To wannan na'am.
Yanzu ita alwalan ba a buƙatar wai sai wani ruwa wanda ba a sa mai komai ba kenan na fahimci.
Ka manta kai da muke karatun da kai tun da daɗewa.
Malam, an ma yi tarkis da shi ma.
Ai ba ma ta yi.
Ai ba matar kai ba, tun kafin malam rasu mun wannan karatun da su a can Tudun Wada. Kun fahimta? Kai ka manta ne, ba aka zo a yi za a yi dan burkici akan abun ba. Tun a lokacin mun karanta wannan cewa dama yadda akwai nuqulat wanda ke so sai kuma wannan sharhi na Al-Baharul Muhit Sajjaj. Na san wannan ya saba da yawa siffar da ta zauna a ƙwallon mutane cewa wankin farko za a sa ruwa fiyo ba komai ba mix ne. Wanki na biyu da a sa sabulu, a wanki na uku kuma a sa turare a ciki. To wannan ya saba karanta da malamai suke abin nan. Na ɗauka wannan bayan da ne zai wadatar, amma in kuna so a karanta to shi kenan bar mu karanta wannan abin da malamai suka faɗa game da ya ake din insha Allah ta'ala. Amma kun fahimci da ake wankan gawa? Kowa ya gane? Ina jin kamar malam shi ta ya taɓa yin aikace ne ma ko? Yawwa, ya yi shi aikace ko? Yawwa. To Allah sa mu dace. Mai buƙata sai je duba ya gani a cikin bidiyo, na san ba a shafinmu na Albani abin da za a gani. Allah sa mu dace. To bari ku ji abin da malam yake faɗa, Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi a nan wajen. To malam ce qala Zainu bin Munayyir, Zainu ibn Munayyir yake cewa qawluhu bi ma'in wa sidrin, da annabi ya ce ku wanke gawar da ruwa da magarya, ya ta'allaqu bi qawlihi igsilnaha wa zahiru anna sidra, zahirin karatun shine ita magaryar yukhladu fi kulli marra, za a cakuɗa ta da ruwan a dukkan karo da za a wanke, duk kafa ɗaya, min marratil ghusl, na kafafuwan wanki ka saɓi na wankan da za a yi. Wa huwa mush'irun, wani na jira bi anna ghuslal mayyit litanzif, Inji Zainu bin Maryam suke cewa to wannan kuma yana sa a fahimci cewa wanke gawa tsafta ce kawai, lalit tadhir, ba tsarki ba ne. Li'anna al-ma'a al-mudafa la yatadahharu bihi, domin ruwan da ya cakuɗa da wani abu ba a tsarki da shi. Intaha, shine ƙarshen maganar Zainu ibn Munayyir. Yan shi ma da za a haɗa da cakuɗa da ruwa da magarya, amma sai ce to in haka ne ko to wankan na tsafta ne ba na tsarki ba ne. Qala al-jami'u afallahu anhu, Muhammad ibn al-Arab Ethiopi, Allah ji kan da rahama, yake cewa qawlu da yake cewa li anna al-ma al-mudafa la yatadahharu bihi, ruwan da aka haɗa shi da magarya ba za a tsarki da shi ba, gairu sahih, ya ce wannan ba magana ce ingantatta ba. Li'anna al-hadith al-babi, domin hadisin da ke wannan babu ke tattauna matsalar, zahirun fi kaunihi mutahhiran, zahiri ne akan cewa shi wannan ruwan duk da an cakuɗa shi magarya mai tsarkakewa ne. Wala yu'dalu an hadha zahir illa li dalilin sahihin sarihin, ba za a kauce wannan zahirin hadisi ba sai an samu dalili da ke a fili kuma ƙarara. Falma'ul mudafu ilaihi sidir, ruwan da aka ƙara mai da magarya, wa nahwihi min al-ashya'i tahira, da irinsa na abubuwa masu tsarki, mutahhirun ma dama ismul ma'i thabitan lahu, wannan ruwa mai tsarkakewa da matuƙar sunan ruwa na gasgata akan wannan abin. Da aka danga ruwa amma wani abu mai tsarki ya taɓa shi, amma in an kalla za a ce wannan ruwa ne, ba za a ce man gyaɗa ba ne ko zoɓo ne ko fanta ko abin nan. Ya ce har yau wannan ruwan yana mai tsarki ne. Jama'a kun fahimci abin? Sai ce kama ikhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wannan kuma shine abin da Sheikhul Islam ya zaba, wa tilmizuhu Allamat Ibn Qayyim, da ɗalibansa Ibn Qayyim, cewa in dai ruwa zai anshi sunan ruwa ko da wani abu ya shige shi, to wannan ruwa in dai abu mai tsarki ne, to wannan ruwa yana nan a mai tsarkinsa kuma za a yi tsarki da wannan. Kun fahimta? Kuma wani yana ga cikin wurare da ake wasu kurakurai da yawa. Na taba ganin wani abu da ya faru a gabana, wai moɗa ce irin drum ɗin nan, drum na da ake zuba ruwan a masallaci ana lura, sai moɗar ta faɗi, wani zai aji sai ta faɗi ƙasa, wani yara ɗauka sai kan fato ruwa a ciki, sai wasu ka ce kai kai kai, aka yar da masifa. Wani katon jahilin malam kawai abu na biyu kawai shine sai tankaɗar da durka ruwan drum ɗin gaba ɗaya. Ka ji magana wala ce inna kafin magana kawai ruwa ya ɓare, ai ruwa ya lalace. Kun fahimta? To wannan kaga katotan jahili ne malam. Kawai daga faduwar moɗa kofi kenan ko daga faɗuwar kofi kawai an sa ruwa kenan sai ya ɓata ruwa kenan. To kaga wannan kuskure ne. Wani kuma ɗan sabulu zai faɗa cikin ruwan wankan, in ya ɗan koshi ya cire shi ma sai ya ce ruwan ya ɓaci ma sai a ɓaras. Duka wani abubuwan masu tsarki don sun faɗa ruwa, idan dai har ba su canza masa kamar da za a ce wannan ya canza ya kama kaza ba, to wannan abun yana nan a mai tsarki, za a yi tsarki da shi. Shine hadisin manzon Allah ke faɗa, alma'u tahirun la yunjisu shay'un illa, sai suka ce illa duk da hadisi illa in tagayyara rihu aw launu, malamai sun ce da'ifi ne, amma ijma'in malamai tabbata akan wannan magana din. Allah samu dace. Da haka shine Malam Ali ke ishara akan nan cewa in dai ruwa mudafu ne mai tsarki, mai abu ne mai tsarki shige shi, to yana mai tsarkin shi za a yi ibada da shi. Sai malam ce qala fil fatahi ba da naqali kalam Ibn Munayyir al-mazkur, ya fara cikin Fathul Bari bayan ya kawo wannan magana ta Ibn Munayyir, wa qad yumna'u lawazimu kawn al-ma'i yasiru mudafan bidhalika li ihtimali an la yughayyiru sidru wasfa al-ma'i bi an yam'aka bisidri. Ibn Hajar sai ke ta to shi yana ganin ga wata hanya shine a cakuɗa cuɗa jikin mutum da magariyar sai an ga sura ruwan ku ana abin nan ko fa inna lafz al-khabar la ya aba zalika, sai cin an haka hadisin zai zama an yi aiki da shi gaba da bi ma'in wa sidrin, ana sa kamar da ke sa so sabulu haka. Qala al-jami'u afallahu, sai malam yake cewa lakin al-awwal huwa zahir, sai dai amma fa na farko a hada din shine zahirin hadisin. Fala da'i ila an yu'dala anhu kama alimta, ba buƙatar a ce an kauce daga abin kamar da ka sani. Wa qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi yake cewa yuj'alu sidru fil ma'i, za a sanya magare ne a cikin ruwa, wa yukhadkhadu Za a kaɗa shi kuma ila an takhruja ragawatuhu, har sai yayi kumfa. Wa yudlaku bihi jasaduhu, sai a cakuɗa murza jikin mamacin. Su mai sabu alaihi mal qarah, sannan sai a zo ɗauraya a sa ruwa wanda yake zalla. Wa hadi gaslatun, aka wanka ɗaya kenan. Wa haka Ibn Munzir kuma ya kaito anna qauman qalu, wasu suka ce yudrahu waraqatu sidr fil ma'i, a ganyen magari ne za a zo a jefa su a ruwan, ai li Allah yumazijil ma'a, saboda kada ya cakuɗa da ruwan. Fa ya tagayyaru wasfu al mutlaq, sai canza kamar shi. Wa hukiya an Ahmad annahu ankar dhalika wa qala yughsalu fi kulli mara bil ma'i wa sidr. Amma Ahmad dan Hanbal an hikaito gashi cewa ya inkarin haka, cewa sai dai a sa ruwan magariya da a sa ruwan a sa magariya. Qala al jami'u afallahu anhu, maliki cewa hadha alladhi hukiya an al Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala huwa al haq. Wannan magana da aka samu daga Ahmad dan Hanbali ita ce gaskiya, alladhi yajibu al masiru ilai, wanda dole a taba kansa. Wa ma adahu min at-ta'wilat allati dhakaruha, duk abin da ba haka ba na tawili da malamai suka ambata, fa ara'un saqidatun, malai ce ra'ayoyi ne wanda suke sun faɗi, la atharata la alaiha min adilla, babu dalili akan haka din. Wallahu ta'ala alam. Malai ce Allah ne fi sani. Yace wa qala al-hafiz wa ala ma warada fi dhalika ma rawahu Abu Dawud min tariqi Qatada an ibn Sirin annahu kana ya'khudhu al-ghusla, cewa shine abin da Abu Dawud ya fitar da shi ta hanyar Qatada daga Muhammad dan Sirin cewa yana koyan wankan gawa an Ummu Atiya, daga Ummu Atiya, fayagsilu bil ma'i fayugsilu bil ma'i was sidr marrataini, sai wanke gawa da ruwan da yake ya cakuɗa da magarya sau biyu. Wa thalithati bi kafur bil ma'i wal kafur, wanki na uku kuma sai sa ruwa na magarya, sai sa ruwa da kafur kawai. Qala ibn albar ke cewa kana yuqalu, ya kasance malamai suna cewa kana ibn Sirina min a'lami tabi'ina bi zalika. Ibn Sirin shine wanda yake yafi kowa sanin ilimi na wanke gawa. Qala al-jami'u afallahu anhu, malai ke cewa hadha alladhi nuqila an ibn Sirina, wannan magana da aka rukaito daga Ibn Sirina, huwa alladhi yanbaghi ittiba'u, shine kamata abi, li kaunihi alamu tabi'ina bidhalika, saboda ya fi tabi'a kowa, ya fi dukkan tabi'a sanin yadda ake wankan gawa. Lakin na thalitha, sai dai a wanki na uku can ba an ce ruwa da kafur ba kawai, sai ce bil ma'i was sidir wal kafur, za a sa ruwa da magariya da kafur. Kaji Malam Suleiman ko mun ci ko li zahirin nassi alaihi, saboda zahirin nassi akai din. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Wa qala ibn Arabi al-Maliki ko ke cewa man qala al aula bil ma'il qarah, duk wanda ya ce wankin gawa ruwan farko za a yi da ruwa zalla ne babu komai, wa thaniyati bil ma'i wa sidr, na biyu a wanke da ruwa da magarya, awul akas, ko kuma na farko a fara wanke da ruwa da magarya, sannan biyu a ruwa zalla, wa thalithati bil ma'i wal kafur, a na uku a sa ruwa a sa kafur, falaysa huwa fi lafzil hadis. Wannan fahimtar su ce amma ba a cikin hadisin ba, in ji Ibn Arabi al-Maliki. Intaha, nan ne ƙarshen magana. Wa kana qala wa arada an taqa ihda ga salati bil ma'i sirr mutlaq li'annahu mutahhir fil haqiqa amal mudafala. قال الجامع قوله أمر مدافلا فلا غير سبيل لأن الشارع على الماء وسير مطهر حقيقة, saboda ai shari'a ce manzo Allah ne sa ruwa da magarya din a cakuɗa su ne mai tsarkakewa a bisa haƙiƙa din. To wannan shine a ƙarshe dai a gurguje dai somari na wannan magana din. Da haka yana gaje maganar haka take insha Allah ta'ala, ruwa da magarya a wanke, a na ƙarshe a sa kafa. Allah samu dace. Kafin ta Malam Suleiman, to Allah samu dace. Akwai mai tambaya kafin mu ce? Wa alaikum salam.
Aka kamar magana alwala da kai kace kowane wanka sai an
To ai a wankan ina ne aka fasali aka ce babu ita alwalan?
Tsammani sau ɗaya ne ake.
Eh?
Na yi tsammani sau ɗaya ne ake.
To ai menene fasali ce so ɗaya ne kawai za a yi din? Shi ne ai dalilin da ake nema. In kuma wani an ce tun da an ce wanka wanka saɓe uku ɗin, to kowanne wanka yana ɗauke da wannan farawa da mawadul wudu'i ɗin da kuma mayami ne haɗin. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda aka ce aka yi wankan na farko da na biyu za a yi da magarya da ruwa.
Eh.
To a na ukun, a wannan lokacin na biyun, a lokacin ne za a duba idan bai wanku ba sannan a ƙara a lokacin ne za a sa kafin sannan an ga bai wanku ba sai a sa.
Yawwa. A'a, tun da aka wanke na biyu zai nuna muku cewa to wannan tawon ku ga wannan koko sai an ƙara. Idan kun ga tawon ku shine a nakun sai a sa kafar, in kuma ba za a ƙara to sai dai ku ci gaba da wanki, sai dai a ƙarshe ne za a sa kafar ɗin. Na'am. Wa alaikum salam. Eh? Sai a samu kyalle ko ɗan kwalin mata ka sai ka sa ka ɗan ka naɗa hannun. Ina fata an fahimta. Yawwa, ai yayi aure tuntuni amma haihu ko? To masha Allah. Kaga shi da yake da shawara da karatu kawai ke zuwa, da ya tashi aure sai kama sana'a. To gashi nan. Amma ka ce kana son aure kuma ba kai sana'a ba ustazu. To a masallaci kawai za ka taimaka maka? Ka za ka je kawai ga keke napep nan, ga express nan, ga dako, ga abubuwa nan. Amma matasa sun zaɓa sana'a suke. Wace ce babu wahala ke kawo kuɗi. Shi yasa ga sun dukufa wannan danne dannan. Ko ba kawai. To wannan kaga ba wata wahala. Kawai ka abin. Cin banza ne kawai. Kullum yana jira ta fashe. Ai ya ji labarin za ta fashe, in ta fashe akan dala kaza za ta fito. Sai ce to ina da guda dubu kaza, kaga dala dubu ta kama kaza kenan. Kuma zai iya siyan min gida guda biyar a nan gaskiya. Kai Allah kyauta. Wani hau mala amin daura yau alƙawari wai zai rushe masallaci zai mai sabo. Allah shi kyauta. Na'am, waye ma? Bari mu Allah ya gira ka.
Malam, ƙarancin ruwa ba zai iya sa a yi ƙasa da abin da ya kamata.
Karancin ruwa mene?
Ƙarancin ruwa, kamar ba ruwa.
Eh. Sai a mene?
Ana iya yi kamar ƙasa kai ma a yi guda biyu ko uku.
A uku da ukun za a yi, amma ya ce ƙarancin ruwa idan ya zama babu ruwan da za a yi na wanki ɗaya kawai muke da shi. Allah yukallifu Allahu nafsan, sai a yi wannan ƙwara ɗayan ɗin. Na'am. Wa alaikum salam.
Wai malam, maganan wancan da kai na maganar ruwa mai tsarki ne. Kamar yanzu a ce irin ruwa, kamar mutum ya samu ruwa zai alwala, sai irin sabulun da kace sai ya faɗa masa. Sai ya dawo kuma kana jin ƙamshin ruwan, kana jin ƙamshin sabulun cikin ruwan. Za a yi alwala da shi ko kuma sai an canza?
Yana nan a ruwan shi, in an kalle shi ruwan a matsayin me yake?
Yana nan a fresh amma ƙamshin na.
A ruwa ko?
Na.
To amma canjin bai canza gaba ɗaya ƙanshin sabulu kawai ke ba.
Na.
Ko amma za a ga jin ƙanshin sabulu ɗin, ba za a ce ruwan sabulu ba ne ko? Za a ce ruwa ne amma yana ƙanshin sabulu, amma dai ruwa ne, to za ka yi ibada da shi. Allah samu dace. Na'am. Kum salam. Kaɗan daga murya.
Ya kamata a yi wankan gawa a cikin ɗaki ko a bayi kowa?
To kaga abin da ya kamata shine kuna ware ɗakuna na wankan gawa ɗin a gidajenku, amma kaga da wannan sunna ta riga ta ɓace. In aka yi gida ba a ware wancan wanka. Abin da ya kamata sunna gidaje shine kai gida sai kai ɗakin wanke gawa. Eh, a samu makara kuma a shi ka ce madam, eh, duk sati ki ringa zuwa kina share ɗakin gawa. Ina fata an fahimta. To amma sai zama ba a samu ba, ai kaga bayi waje ne mai wannan ba mai daraja ba, sai a samu ɗakin shi ko ɗakin matar sai a wanke a ciki. Kun fahimta? Sai a samu soso kamar na kushin kushin haka saboda tsaftace wajen. Kun gane? Mu dai haka mukan yi haka, ko a samu tsimmu kara kan zaka, amma na kushin ya fi sauƙi. In aka wanke ana yi ana ma tsane shi ana abin nan ɗin. Yawwa. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, me zai sa a yi ma gawa wanki fiye da uku, kaman da me da menene haka?
Ai ka zo latti ne malam. Ko me zai sa a wanke gawa sama da uku? Shine muka ce in aka a hankalinku ku ko ga wannan kawo bata fita ba, misali accident ne aka yi, sai ku ji kun wanke amma har yanzu karnin jini na fita. Ka ji ɗaya? Ko kuma ga jini ya daddankare wani waje an wanke amma bai fita ba, sai an ƙara masa misali. Ko kuma ana cikin wankin kawai an kai na biyun an gama sai kashi ya fito kuma. Ka fahimta? Duk abubuwa dai an ba abin a hankalinka ne, al'amarin yana gaban ka kai mai wankan gawa din. Kaga dole zai mai wankin gawa ya zama yana da fiqihu kenan, yana da fahimta. Eh, na'am.
Tambaya na shi ne, kamar yadda tarihi ya zo cewa akwai sahabban da aka binne su a filin yaƙi.
Na'am.
Idan yana nufin ba musu wankan gawa ba ne ya
Shin.
Shahidi ba a mai wankan gawa. Wanda ya mutu a fagen yaƙi da kayan shi da komai haka ake kai shi. Na'am. Wa alaikum salam.
A cikin
Ai shi shahidi in ya tashi wannan jinin zai fito ne yana ƙanshin kafir. Zai tashi yana zuba ga shi dai launi amma launin miski kai, sorry. Eh, na'am.
Sai an gama wankewa ne ake tattoshe kafafen nan da aka ce ko da
A'a, abinda ake toshe kawai hanci ne ake rufe masa haka.
Ba
Ba a toshe wani baya. Ina fatan fahimta. Ai in aka toshe ai su ake fita, ba su a kai shi da shi din. In aka toshe kuma abin nan.
An gama matsewa.
Eh, a'a, ba toshe wannan bayan, ba wani dalili da tabbata cewa za a toshe baya din. An fahimta shi hancin ma galiban ana yi ne idan za ta yi kwanan keso. An san kwanan keso ko? To saboda ana ganin iska na shiga yana iya sa saurin kumbura ita gawa din. Shi san ana ganin ma za ta daɗe akan ɗan ɗora ɗan dutse haka saboda kada abin nan. Idan gawa za ta kwana akan ɗan naɗe ta haka. Kar ku bar shi a inda ya mutu haka ɗin nan. Ku kinkin shi in zai kwana sai a haɗa ko hannun a haɗa shi a haka. A ɗauko ƙafafuwan a haɗa su sai ku ɗan samu ƙere ku ɗan manyan ƴan yatsunsa haka. Sai ku ɗaure shi haka sai ga ya zauna muku amma ba ka bai ƙandare. To kafin nan za ku sha wahalar wanke shi ɗin. Eh. To Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ita magarya idan ba a samu magarya ba za a iya wankan gawa da wani abu wanda zai Idan ba a samu magarya ba, wani abu da zai zama madadin.
Da mene? Mun yi bayani duk latti kuke zuwa ne. An yi bayani za a yi sa sabulu in babu. To Allah ya sa mu dace. Malam babi na ga malam ce babun fi kafnil mayyit. Wannan babi zai bayani game da likafanin mamaci, wato rufe mamaci a cikin likafani. Allah dai samu dace. Kun ga ana ta maganar mutuwa mutuwa mutuwa. Amma kalilan cikin mu ne suke tuna ranar da za a zo ana jujjuya ka baka da abin da zaka iya yi. Kaɗan ne cikin mu suke wannan tunanin. Kullum tunaninmu ya wuce rayuwarmu. Tunaninmu ya wuce rayuwarmu. Musamman mutanen da suke, wato ba ina aibata boko ba ne. A ƙa'ida mu in so samu ne, ko katin da muka yi na makon da ya gabata mai shawar shine yaran mu a ce kowa ya ɗauka kan sai ya yi PhD. In so samu ne. Kaga ashe ba muna faɗa da boko ba ne. Ko ba haka ba? Ƴaƴanmu duk suna yi, mu mun yi. Amma kun san matsalar ke fuskantuwa ne? Da yawa boko tana sa maka wani dogon tunani ne. Duniya kawai take nuna maka. Sai ga mutum yana ta wani buri kuma kullum shekara kusan sai Allah ya masu wa'azi. Sai an tashi za a tafi kam ko an gama ma an dawo sai ga mota katsam sai a ce mutum kaza kwafas sun mutu. Saboda tunanin shi kawai ya gama shirya kaza kaza tun da ya samu digiri kawun shi zai kai shi waje kaza zai kaza zai kaza, kawai buri ne, baya kawo kanshi mutuwa yau ko gobe. Da yawa suna da irin wannan tunanin. Duk da mun sa a cikinsu akwai wanda sun fika zuhudu da gudun duniya din ma da tsoron Allah, akwai haka din. Amma matasa an kana fi da su zaka ji irin tunanin da ke zakatansu, ba tunanin mutuwa. Wai mutum da yana jin shi matashi shekarar shi 18, shekara 20, 22, ai ba ruwanta mutuwa wannan abin. To kun san wani masifan ma? Da in mutum ya kai shekaru 60, 50, 70 sai ga mutum yana yanzu wai su suke ma share duniya wajen zama. Kaga mutum shekara 60 wai happy birthday, ya tara 'yan mata da wani kek da wata 'yan wuka munafuka, wai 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 shi happy birthday to you, ana wani kiɗa ana wani abin nan, wai yana happy birthday. Ina fatan fahimta. Wala wannan duniya da kake kallanta ta fi temporary zama temporary, amma shagala da ita kuma ya zama mana arkala. Sai a shagala da ita inda shi ne makoma ɗin sai mutane su lalata saboda wannan duniya ɗin. Duk abin da ga ana ya mutsa ƙasar da cin zali da kashe-kashe duk duniya ake fa, wadda ba ta tabbas ko yaushe ne zaka irwa da ita. Ka je can inda ke da tabbas ɗin kuma can ne gaskiya. Allah ne shi kyauta. Amin amin. Allah sa mu cika. Shi sa aka ce hadisin Abdullah dan Umar ko yake cewa za asbahata fala tantadir madha, idan ka wayi gari kan ka ringa lissafa kanka cewa sai ka kai wuni fa. Wai za amsaita fala tantazir, Kakka kira su gari ya waye, ka kadda cewa zaka iya mutuwa ko da yaushe, ka ringa kanka wannan tunanin. Aksiru zikira hazim ladhat, wasu inganta hadisi, wasu raunata shi. Ku ringa yi wata mai yanke jin daɗi. Kuma ci wani abu, Allah da ya sa mu kare lafiya. Kaga da mutane suna da wannan abun, wallahi da yanzu masallacin nan sai dai a ringa ƙura'a an cika yanda ake kan hadisan yan ana ta ba da lada. Muna cewa qala rasulullahi, sai ku ce mene? Sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce duk wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai mai salati nawa? To ka san iyakan ladan? To amma kaga wasu na nan suna fira ne ma, suna jira a gama, wai yanzu ba a tashi karatun nan ba. Ina fatan fahimta. Babu abin da suke fira ce kawai fa. Ya shigo ya ji albarkacin wannan salatin da ake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu dukkan ba wanda ya lissafa in an zauna karatun awa ɗaya kafin a gama salati ne muke manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji ɗaya? Sannan shine zikir, abin nan majalisar zikir da annabi yake cewa mala'iku suna yawo bayan ƙasa, ba inda suke neman su je sai irin wannan wajen. Ina fatan fahimta. Annabi hadisi ya ganta cewa yana da wasu mala'iku masu yawo, jira suke da ɗaya ya zo wucewa sai ga ana karatu ƙala haddasana ko ana tafsiri, sai ya kira suna, a ku zo ga abin da muke nema ya faru. Ko ba ka zuwa cin hadisin wala khamis? Sai zo sai su kewaye masu wannan wajen, ana karatu, ana karatu, ana karatu. Sai Allah ce sai annabi ne, annabi ya ce sai mene? Natsuwa ta saukan masu, rahama Allah ta lulluɓe su. In mala'iku suka gama, aka gama karatu aka tashi, in suka koma wajen Allah maɗaukakin sarki, mala'iku sai ce ya kuka, Allah ce ya kuka bar bayina? Ina fatan fahimta. Sai ce mun je mun tada wasu sun zauna suna ta ambatanka, suna ta kaza. Malamai fa sun fassara, kan ku ɗauka irin zikirin na yan bid'a da suke fa, malamai ba wanda ya taɓa fassara irin zikirin na yan bid'a. Duka suka ce wannan karatu ana faɗin Allah, annabi, shine magana zikiri din. Sai ce ai mun baro, mun je mun tada su suna ta ambatanka ne, suna kaza da kaza. Sai Allah tambaye su, wai to da suke ta wannan ambatan naka suna nema me suke nema? Sai malaku sai ai suna neman aljanna ka ne. Nan ba wanda ya zo saboda a bashi wani abu, tunda ba ma ba da kuɗi, ko ba haka ba? Wani ma ya yi kuɗin mashin 300 ya zo, wani ya sa mai ya zo, ba wanda ke neman kuɗi, fatan shi dai ya samu aljanna ko? To sai mala'iku sai ce suna neman aljanna ka ne. Sai Allah ya ce mala'ikun, to sun taɓa ganin ta ne? Sai mala'ikun sai ba su taɓa gani ba. Sai ce to da sun ganta ya za a kenan? Sai an mala'iku sai aiko da sun ƙara kwaɗayi da dagewa. Sai Allah ya ce to me suke kuma tsoro? Sai ai suna tsoron shiga wuta. Sai Allah bai ce, Allah sai ya ce to sun taɓa ganin wutar? Sai ce ba su taɓa gani ba. Da sun ganta ba, sai annabi mala'iku sai ai da sun ƙara guje wutar nan. Kun mu ci abun ko? To me Allah zai ce da mala'ikun? Ya ce na kafa ku shaida, wayannan mutanen na gafarta masu. Ina fatan fahimta. To amma kaga mutum ne a wajen saurata ana ta ana harkar duniya kawai gaba ɗaya. Kai dama dama harkar duniya ma da sauƙi a ce yana wani abu zai samu kuɗi ne, a kawai ana shirme ne kawai. Sai mala'iku su ce to ai Allah a cikin mutanen nan akwai wannan nan ya zo wucewa zai yi, sai hango abokin shi da yake bin shi bashi watakila, sai ya zo ya tsare shi ya zauna shi ma. Ma'ana shi yanzu ba karatu ya kawo shi ba, ya zo ne ko za su tafi taɗi in an gama a tafi da shi ko wani abu da ya zauna da shi. Sai annabi sai Allah sai ce ai wa'annan mutanen mai zama da su baya zama matsayaci, har da shi gafara ta auka kai. Ina fatan fahimta. Shi yasa na sha faɗa, ni ban san wani alkhairi da Allah zai ɗora maka ba irin baka dama ka zama ɗalibin ilimi, kana halartar majalis da ake ambatan Allah, kana ko ilimi. Ban san wani arziki da Allah zai mutum ba wanda ya wuce wannan a rayuwa. Kuma ci wani abun ko? To Allah ya sa mu dace. Nan ne kullun kana zuwa kan gaji ana tuna maka Allah, ana tuna maka lahira, ana tuna maka Allah, ana tuna maka lahira. Amma in ba irin wannan wajen kana zuwa wajen yan duniya kullun lissafi ake, wani iya yanzu tare da shi 15 ya ma aika za a ta ka Allah akbar, to ni ma in ne girbi zan hada ta guda. Sai ga tunanin kawai duniya kawai kake wa, shikenan. To malam yake cewa qala haddathana Ibn Hattamimi قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة ومحمد ابن عبد الله بن نمير وأبو كريب واللفظ ليحيى قال يحيى أخبرنا وقال الآخرون حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن خباب بن الأرت قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سبيل الله نبتغي وجه الله فوجب أجرنا على الله ومنا من مضى ولم يأكل من أجره شيئا منهم مصعب بن عمير قتل يوم أحد فلم يوجد له شيء يكفن فيه إلا نمرة وكنا إذا وضعناها على رأسه خرجت رجلاه وإذا وضعنا على رجله خرج رأسه فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ضعوها مما يلي رأسه واجعلوا على رجله الإذخرة ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها. Imam sai ce haddathana ibn Yahya at-Tamimi, malam Yahya ibn Yahya at-Tamimi ya ba mu hadisi wa Abubakar ibn Abi Shayba da Malam Abubakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn Umair da Muhammad dan Abdullah dan Umair, dukkan su malaman hadisi ne da uban da dan da ƴan uwan nasa. Wa Abu Kuraibin da malam Abu Kuraibin, malaman Muslim a nan har malamai guda huɗu kenan ya hada. Wal lafzu li Yahya, Muslim ya ce lafazin nan na Yahya zan kawo. Qala Yahya, sai malam Yahya yake cewa akhbarana, ma'ana akhbarana yi amfani da shi. Wa qala al-akhar, sauran malaman guda uku suka ce haddathana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi an Amash daga Imam Amash, an Shaqiqin daga Shaqiq, an Khabbab ibn al-Arat daga Khabbab ibn al-Arat. Qala ya ce wato shi wannan Khabbab ibn al-Arat yana ga cikin as-sabiquna al-awwaluna, yana ga cikin wanda suka musunta da dumi-dumi. An fahimta ko? Da wurwure shi ya musunta. Aka ce makeri ne, bai da galihu a garin Makka, makeri ne bai da galihu a garin Makka. Da haka an ga azabtar da shi, an ga zuwa ana kwantar da shi akan duwatsu masu ƙona jiki, har sai da bayan sa ya mene, ya tamoji. Kun san tamoji? Ya kaman irin bawon mele ko irin ya tattare kaman bayan bishiya. Kun fahimta? Bayan shi saboda maiko da yake fitowa yana kashe wuta a bayansa. Akan mene? Akan bar yababban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wata ran yayi wani kafiri, ya kera wani kafiri takobi, makeri ne haka, da ya kera mai takobi mai tsada a matsayin bashi, sai je ce bashi kuɗin shi. Sai ce ba zan biya ka kuɗin kera ka ba sai in ka kafirce Annabi Muhammad, ka ce baka yarda shi annabi ba ne, sai in baka kuɗin ka. An fahimta? Wato yana ganin ya damƙi kanshi kenan. Kamar yadda yanzu kana da ɗan wani abu da kake sai a damƙe wajen saboda kai wani abu mara kyau. Dama wani tsohuwar idea ce. Kun fahimta? Shine sai ce ni ko la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta summa tub'ath. Ni ba zan kafirce da Muhammadu ba, zan bari har sai ka mutu ka tashi ranar kiyama ka biya ni kuɗi na. Sai kilkace da ya ce a oh akwai tashi kiyama, oh ana ma manta, to shikenan an je can din ma ina biya ka, in mun je can na biya ka. Sai ce ai in an je lahiran ina da ƴaƴa ina da kuɗi, duk sai ka bari in an je can wajen. Shine Khabbab ya zo ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ji abin da wannan kafiri yake gaya maka, ya biya ni kuɗi na, ga izgilancin da yake min kenan. Shi ne Allah ya saukar da ayoyi a cikin sautin Maryam, Allah ke cewa afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Yace Allah ya ce manzon Allah baka ga wanda ya kafircewa ayoyinmu ba, Umaytu bin Khalaf, ba ga wanda ya kafircewa ayoyin bai kiyarda, wa qala har kuma yana cewa wai la'utayanna malan wa walada. In ka san larabci akwai mu'akkadar a cikin wannan karatun. Wai cewa ke lalle in an je kiyaman nan to za a bashi dukiya, sannan kuma za a bashi ƴaƴan shi, za su kare shi ga duk abin za a yi masa ranar kiyama. Sai Allah ce attala al ghaiba, gaibi ya sani abin zai fara a lahira din, am ittakhadha inda Allahi ahada, ko kuma alƙawari suka yi da Allah aka rubuta haka. Hatta am ittakhadha inda rahmani ahada, ko ya ɗauki alƙawari a tsakanin shi da Allah ne cewa in an yi haka za a bashi ƴaƴa da dukiya. Sai Allah ce mene? Kalla sanaktu ma yaquluna muddu lahu min al'azabi madda. Za mu rubuta abin da yake faɗa, sannan za mu shimfiɗa masa azaba shimfiɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda.
Za mu gaji abin da yake faɗa, ƴaƴa da dukiya ko shi kaɗai zai zo kuma za mu haɗu da shi. Ya jawo kanshi. Shi sa ba kyau izgilanci ga masu addini. Ina fatan fahimci wannan abin. Har yana ga cin abin da ke fidda mutum musunci fit ka yi wa arka ta addini izgilanci. Ya kamata ku san da wannan maganar. Akwai wata lacca da na gabatar Abuja, abaiban da ke warware addini, ku tana na akan intanet, a garin Dakwa, Abuja, abubuwan nawaqidul Islam al'ashara, mun karanta su da sharhi a gwargwado tun da a guje ake abin. Yau karanta daga cikin suka ce akwai izgilanci ga addini da masu addini, kuma wa ma aktsaruhu al-yawm, da yawa ana yanzu. Kaga tare da hijabi ka ce ah wannan hijabin da aka safa, ai wannan zumbul zumbul haka, to wannan magana kake ta kafirci ce. Ina fata mun fahimci wannan abu. Ko gan shi da Ustaz, akwai wani abu na gani yan maulidi sun yi, nace kaga wannan kafirci ne, ba su sani ba. Wai suna maulidi ne, wani ya sa rawani, ya sa wando ya ɗage haka da jallabiya wanda da tsasuwaki ya kai tsawon ya kai zira'i ɗaya haka suka sassa suna abin nan, wai suna mana izgilanci ne nan. Wallahi malam akwai haɗari cikin lamarin. To Khabbab ibn Arat ɗin nan haka aka yi ya zama daga cikin, to shi na makaranta tarihin sa nan gaba, har sai zai sana Umar ya ga, in ya ga Umar ya zo zai kan ɗauko shi ce zo kai ka fi cancanta da wannan zaman, domin ku kuka ɗanɗana kuɗa kan addini. Ba dai mu bari in Allah kai mu ƙasa magana kan shi ɗin, saboda lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.